Ta'ala da ya ba mu ikon kawo wannan lokaci a wannan safiya ta Talata, 10 ga watan Rajab, Juma'a. Mala ya ce adabu yawmul juma'a, ladabin da ake so musulmi ya ladabta da su a ranar Juma'a. Akwai wasu abubuwan da ake buƙata musulmi ya aikata su a lokacin da zai je Juma'a. Mala ya ce yustahabbu li kulli man arada shuhudal juma'a, an so ga duk wanda yake nufin ya halarci sallan Juma'a, an ya amala bima fi hazil ahadis, ya aiki da abin da ya zo a cikin wayannan hadisan manzon Allah ne Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. An Salman al-Farisi qal qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam la yaktasilu rajulu yawm al-juma'a. An karbo hadisi daga gurin Salman al-Farisi, Allah shi kara masa yadda, babban sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yace qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah tsaminci Allah tabbata a gare shi ya ce la yaktasilu rajula yawmul juma'a, ba wani mutumi musulmi da zai yi wanka ranar Juma'a, wayata da haru mastada min tsurin, sannan yayi abin da ya sawwaka masa na alola ko na wanka, wayata da khini min duhunihi, sannan ya shafa mai cikin mai ɗin da yake da shi, aw ya masu min tibi baitihi, sannan ya shafa turaren da yake gidansa, summa yakhruju, sannan ya fita ya je masallaci, fala yufarriqu baina ithnaini, sannan lokacin da ya zo masallaci bai raba tsakanin mutane biyu ba. Bi ma'ana da ya wanka ranar Juma'a daga gidansa ya taso ya zo masallacin Juma'a, bai raba tsakanin mutane biyu, bai samu mutane biyu suna zaune ce idan da baka faɗin su ce bari dan wuce in zo gaba ba, shine raba tsakanin mutane guda biyu. A ya zauna a gurin da ya sawwaka mushi. Sai manzon Allah ya ce sun mai salli ma kutiba lahu, sannan ya sallar nafila. Sun mai salli ma kutiba la, sannan ya sallar nafilan abin da Allah ya kaddara masa. Summa yunsitu idza takallama al-imam, sannan ya shiru a lokacin da liman yake huduba, illa gufira lahu ma bainahu wa bainal juma'atil ukra, face tun daga wannan juma'a, ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah zai gafarta masa laifuffukansa har zuwa wani juma'a ta daban. Bi ma'ana dai samu gafaran kwana 7. A wasu ruwayoyin hadisin da ƙarin kwana 3, shine kwana 10. Wannan hadisi yana karanta da mu me garaɓasin zuwa sallan Juma'a. Mutum ya yi wanka daga gidansa, ya kamo hanya zuwa masallacin Juma'a, ya zo ya yi sallah, ya zauna a gurin da ya sawwaka mishi. A lokacin da lima yake huɗu ba, ya yi shiru, bai ce komai ba, sannan har aka yi sallan Juma'an da shi. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce za a gafarta masa na kwana 7 tun daga wannan Juma'a har zuwa wani Juma'a ta daban. Wa ana Abi Sa'idin, an karɓo hadisi da gurin Abi Sa'idin al-Khudri, kala ya ce man iktasala yawmul juma'a, manzo Allah ce duk wanda yayi wanka ranar Juma'a, wala bisa min ahsani siyabihi, sannan ya sanya tufafinsa mafi kyau, wa masa min tibin, sannan ya shafa turare, in kana indahu, in Allah ya hore masa turaren, bi ma'ana yana da turaren, summa atal juma'ata, sannan ya zo masallacin Juma'a, walam yatahatta anaqan nas, bai taba kafadun mutane ba, bi ma'ana bai taba kafadun wani bai ce da Allah barin dan uce. A'a, ya zo ya tsaya a gurin da Allah ya sauwake masa, ko a gurin da ya samu guri ya zauna, bai taba kafadun mutane ba. Summa sallama kataballahu la, sannan ya sallaci abin da Allah subhanahu wataala ya kaddara masa da sallar nafila. Summa ansata, sannan ya shiru, idza kharaja al-imamuhu, a lokacin da liman ya fito daga gidansa ya zo masallaci, hatta yabruga min salatihi, har lokacin da ya gama sallah tare da liman, kanar kaffaratin Lima bainaha wa bainal juma'ati allati taliha, za a yafe masa laifuffukansa daga wannan juma'an har zuwa wata juma'a ta daban. Kuga duk wannan yana daga cikin me garaɓasan zuwa juma'a, garaɓasan da ke ciki da bonus ɗin da ke ciki na ranar juma'a. To amma irin wannan da iya samu akwai musulmin da lafiyansa ƙalau, ba wani uzuri na lalura, ba wani uzuri kai wanda shari'a ya yadda da shi ya ƙi zuwa juma'a, wai don kasuwancinsa ko don aikin ofis ɗinsa ko don wani matsayinsa. Wannan ba ƙaramin kuskure ba ne a rayuwar musulmi. Manzo Allah mun karanta a hadisan baya ce duk wanda juma'a guda uku ya wuce shi ba tare da wani uzuri ba na shari'a ba, Allah ya rufe zuciyarsa, sannan kuma dai kasance daga cikin gafalallu. Bi ma'ana ba wani alkhairin da zai shiga zuciyarsa, sai ga yana aikata abubuwan da ba su dace ba, shi ba jin komai. A saboda me? Allah ya rufe zuciya, alkhairi ba zai shiga, ballantana yayi ƙoƙarin aikata alkhairin. Irin wa'annan abubuwa da addinin musulunci ya karanta, a matsayin mu na musulmai mu ringa iya bakin ƙoƙari wajen aikata su. A lokacin da muka yi sakaci ba mu aikata ba, Allah subhanahu wataala ya karɓi rayuwar mu, to da mu yi nadaman da ba zai mana amfani ba. Don haka mu iya bakin ƙoƙari wajen aikata irin wa'annan ayyuka, musamman dai a ce sallan juma'a sati sau ɗaya ne. A ce a matsayinka na musulmi wai ba za ka iya barin aikinka a lokacin juma'an nan ka je masallaci ba, tunda mu a matsayinmu na musulmi ba a ce mana ga wani rana da ba za mu yi aiki ba. A'a, ci gaba da aikinka, in lokacin sallah ya tafi masallaci. Amma duk da haka da a samu akwai musulmin da shi wannan ko a jikinsa ma bai san ma ana yi ba. To duk musulmin da ya tsinci kansa a cikin wanda bai damu da sallah ba, to wanda musulmi ya zama abin tausayi. Allah shi kare mu. Mala ce wa an Abi Hurairah radiyallahu ta'ala an karɓo hadisi da gurin Abu Hurairah Abdurrahman bin Sakrin, Allah shi ƙara masa yadda, ya ce ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce idza kana yawmul juma'a, in ranar juma'a ya kasance, kana ala kulli babin min abwabil masajid mala'ikatun yaktubuna an-nas ala qadar manazilihim. Manzo Allah ya ce a kowane ranar juma'a, a kowane ƙofar masallatai na juma'a akwai mala'iku da takarda suna rubuta sunayen mutane gwargwadon zuwan mutum da wuri. In ka zo da wuri, kai ne na farko. In ka zo a lokaci na biyu, kai ne na biyu. Sai manzo Allah ya ce fal awwal al awwal fal awwal, wanda ya zo na farko a sanya shi ya zo masallaci na farko, su je kuma su kai takardun ma Allah cewa wane ranar juma'a yana daga cikin wanda suka zo masallacin juma'a a lokaci na farko. Fa iza jalasa al Imamu dawwa usubub, in liman ya zo ya zauna akan mimbari, sai su naɗa wa'innan takardu ɗin. Waja'u yastami'una dhikr, su ma sai zo saurari huɗuba. Wa masalil muhajjir, manzo Allah ya ce misalin wanda ya zo da wuri, ka masalil lazi yuhdi batana, kamar mutumin da ya ba da kyautar raƙumi ne ladansa. Manzo Allah ce summa kana allazi yuhdil baqara, sannan wanda ya zo a lokaci na biyu kamar wanda ya ba da kyautan saniya. Summa kallazi yuhdil kabsha, sannan wanda ya zo na uku kamar wanda ya ba da kyautan rago. Summa kallazi yuhdid dajaja, sannan wanda ya zo na huɗu kamar wanda ya ba da kyautan kaza. Summa kallazi yuhdil bayda, sannan wanda ya zo a lokaci na biyar kaman wanda ya ba da kyautan ƙoyi. Matsayin ladansa da matsayinsa a gurin Allah. Kun ga a wa'innan lokuta biyar ɗin fa da samu akwai musulmin ma da ba zai zo juma'a wannan lokacin ba. A wani ma sai ya kirdaji lokacin da limami yake huɗu ba, wani ma sai ya kirdadi lokacin da ake iƙama. Wai musulmi ba zai iya barin Wani ɗan ƙaramin lokacin da bai wuce minti 30 ba, ya je masallacin Juma'a, ya yi sallah, ya samu wannan garaɓasan, bai san ko a wannan satin ba ne Allah zai karɓi rayuwar shi. Kuma da dama haka ya faru. Da kana tunanin da ka kai sati, baka kai ba. Wani ma ya gama bajet ɗinsa bai kai ba. Akwai wani bawan Allah da za su yi tafiya ne, sai ya buga waya wa babansa cewa ga kayan sallan yaran gida na gama haɗawa, da haka baba a turo wane ya zo ya karɓa. Yana zuwa yana karɓan kayan, da karɓan kayan da hatsarinsa ya rasu bai wuce awa 1 ba. To wannan idan da sun rabu da babansa hannun riga ba, kaga da yanzu ya shiga damuwa. Da sun rabu da mahaifinsa ba mu'amala mai kyau, da ya shiga cikin damuwa, sai dai mahaifin ya yafe mishi. Mu rinka irin wannan tunanin, baka san yaushe ba ne ba da karɓi rayuwanka, ba san yaushe ba ne da karɓi rayuwana. Duk abin da alkhairi ne, mu iya bakin ƙoƙari wajen aikata shi. In mun aikata sabanin alkhairi, sharri kenan, to mu yi maza mu tuba. Allah subhanahu wataala ya ce, ya ayyuhan nasu tubu ila Allahi jami'an, ya ku mutane, ku tuba zuwa ga Allah baki ɗayan ku. Manzo Allah kuma ya ce, kullu bani adama lil khata, dukan yadan masu kuskure ne, wa khairul khata'ina at-tawwabun, mafi alkhairin masu kuskure shine masu tuba. Ka aikata kaza, tuba. Ka musguna ma wani ne, je ka bashi haƙuri. Ka gaya masa mummunan magana ne, je ka bashi haƙuri. Ka ci masa dukiyarsa ne, miyar mishi. Akwai ranan da babu naira, ba sile, ba dala, sallah ne da azumi shi za a biya shi. Manzo Allah wata rana yana tambayan sahabbansa, yana ce masa, atadruna manil muflis? Kun san waye wanda aka yi gwanjan kayansa bai da komai? Sahabbai suka ce wanda bai da sile, bai da kobo. Sai manzo Allah ya ce a'a, wanda ne zo ranar alkiyama da sallah mai kyau, da azumi mai kyau, da zakka mai kyau, yayi biyayya ma iyaye, yayi kaza, amma ya ci dukiyan wani, ya zagi wani, ya ci mutuncin wani. Sai manzo Allah ya ce sai a ringa ɗibawa a cikin kyawawan ayyukansa ana biyan su. In bai gama ba, sai a ɗauko mummunan aikin su sai a ɗora masa. Manzo Allah ya ce sai a kora shi wuta. To amma duk irin wannan bai zama na wa'azi. Wane ya rasu kuna tare, ka gani, ka san kuma rasuwar nan ba ƙarya ba ne, ka san an kai shi kabari, ka ga ba zai sake dawowa duniya ba. To kai yanzu wani tanadi kai ma wannan zama a kabari din? Wani yana na a kabari ya fi shekara 10,000 yana ne yana kwance. Me kake tunanin bai aikata aiki na alheri ba? Me kake tunanin wani bala'i ne yake ciki? Amma duk irin wa'innan abubuwa din baya zama mana abun wa'azi. Malamai ba sun ce duk wanda mutuwa bai zama masa wa'azi ba, to in ba Allah ya kiyaye ba, ba abin da zai zama masa wa'azi sai in ya tsinci kansa cikin azaban Allah. Allah shi kare mu. Malai ce ma yustahabu min al-azkar wal adiya yawm al-juma'a, abin da aka so musulmi ya kiyaye na zikirori ranar Juma'a da addu'o'i a ranar Juma'a. Na farko, al-iktisaru min salati wassalami ala nabiyyir rahama sallallahu alaihi wasallam, ya yawaita salati da roƙon aminci ma annabin rahama, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ana so ranar Juma'a kowane ɗaya daga cikin musulmi ya yawaita yin salati wa manzon Allah. In kai ɗaya fa, Allah zai maka 10. In kai 10, Allah zai maka 100. Haka iya gwargwadon iya yawan salatin da kai wa manzon Allah. Kuma salatin da ya inganta a bakin manzon Allah shine mai garanti. In kai wani salatin da bai inganta a bakin manzon Allah ba, ba za ka samu lada ba. Manzon Allah ce, man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa raddun. Duk wanda ya wani aiki ba mu ce yayi ba, an mayar masa. Kowane aiki in dai mai sunan ibada ne, wallahi sai ka ɗauko daga makarantar manzon Allah. Ai mun sha buga misali, inda yanzu da ka yi sallah asuba ya raka'a uku, wallahi Allah ba zai karɓa ba. Inda da ka yi raka'a ɗaya, Allah ba zai karɓa ba. Dole sai ka yi raka'a biyun kuma karatun a bayyane, Fatiha da sura. Saboda me yasa? Manzon Allah ya yi irinsa. In ka saba wa manzon Allah, komin kashinsa, in dai ibada ne, ka saba wa manzon Allah, Allah ba zai karɓa ba. E, yanda idan ka yi sallah, inda zaka sallah asuba yau raka uku, Allah ba zai karɓa ba. To ko salati ne kai ba irin wanda manzon Allah ya karantar ba, Allah ba zai karɓa ba. Musan da wannan. Wannan shine ka'idan musulunci. Wa yaqifa inda amrihi wa nahyihi, ya tsaya a yanda aka umurce shi da yanda aka hana shi. In aka ce ka tsaya sai ka fita da gudu, a'a, to ba a san gudun da kai, tsayuwan ake buƙata. Ya kamata mu fahimci addini akan haka. Wannan shine hanyar da sahabbai suka ɗoru a kai har suka je suka haɗu da Allah subhanahu wataala. Wa an Aus bin Aus, an karɓo hadisi daga gurin Aus dan Aus, kala ya ce, kala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah tsaya min ci Allah tabbata gare shi ya ce, inna min afdali ayyamikum yawmul juma'a, a rana mafi falala a cikin ranakunku shine ranar juma'a. Fi khuliqa adamu wa fi qubida wa fihi nafqa wa fihi saqa. A wannan ranar ne Allah ya halicci annabi Adam. A ƙarshen sa'a na ranar juma'a, a wannan ranar ne Allah ya karɓi rayuwar shi. A wannan ranar ne da a busa ƙaho, a wannan ranar ne da a busa mutane su tashi. Sai manzon Allah ce, fa aksiru alayya minas salati fi, ku yawaita yi min salati a cikin ranar juma'a, fa inna salatukum ma'ruwatin alayya, sallan ku da a bijiro min da shi. Qalu, suka ce, ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya manzo Allah sai mici Allah tabbata gare shi, wa kaifa tu'aridu alayka salatuna, yaya da a bijiro maka da salatin da muka yi maka, wa qad aramta, bayan kashinka ya budiddige. Faqala, sai manzo Allah ce, inna Allah azza wa jalla qad harrama alal ardi an ta'kula ajsadil anbiya, Allah ya haramta ma ƙasa ta ci jikin annabawa. Duk wani annabi yanda aka bisne shi da ya rasu, haka har yanzu yake har zuwa tashin alkiyama. Amma da ni da kai da kowa, ko sahabi ne, ko waliyi ne, ko siddiki ne, ko shahidi ne, akwai lokacin da da a nemi naman jikinsa a rasa. Abin da zai rage a jikinsa, manzon Allah ya bayani, shine wannan ƙashin baya ɗin nan, cervical ko lumbar, akwai su ƙashin baya haka yana ɗan ƙullutuwa haka. To manzon Allah ya ce shine kawai wanda da ya rage a cikin ɗan adam, a kansa da a gina halittan bayi. Kuma kowa daga yanayin yadda dai budiddige, wani zai kai shekaru da yawa, wani kuma ba zai kai shekaru da yawa ba haka. Amma su annabawa, a ƙasa bai cin gangan cikin su, yanda aka bizne su haka tashin alkiyama dai same su. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, inna Allah azza wa jalla qad harrama alal ard, Allah mabuwayi maɗaukaki ya haramta ma ƙasa an ta'akula ajsadil anbiya, ta ci cikin annabawa. Sai na uku, qira'atu suratul kahfi. Ana buƙatar ranar juma'a ka karanta suratul kahfi. An Abi Sa'idin al-Khudri, an karɓo hadisi daga gurin Abu Sa'idin al-Khudri, Allah shi ƙara masa ya dace, annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam qal, manzo Allah tsami ci Allah tabbata a gare shi ya ce, man qara'a suratul kahfi fi yawmil juma'a, duk wanda ya karanta suratul kahfi a ranar juma'a, adaa lahu min nurin minan nur, Allah dai haska masa daga haskensa, ma bainal juma'ataini, tsakanin juma'a guda biyu. In ka karanta suratul Kahfi ranar juma'a, tun daga wannan juma'an zuwa wani juma'a, Allah subhanahu wataala dai haskaka maka harkokin kasuwancinka ne, ba za ka ga baki ba, haske da ka gani. Aikin gwamnatinka ne, ba za ka ga saɓanin haske ba, da ka rinka ganin alkhairi. Ko me da ka ga, me da ka ga haske a cikin wannan abun, bi ma'ana da ka ga buɗi. Kun ga wani yana cikin garaɓasan me karanta suratul Kahfi gaba ɗayansa ranar juma'a. Sannan kuma akwai hadisai da yawa wanda da makaranta, manzo Allah ce duk wanda ya karanta ayoyi 10 na barkon suratul Kahfi, Allah zai kare shi daga fitinan dujal. Saboda dujal yana da fitintunu da yawa wanda dai zuwa ƙarshen duniya, har na kabari ma bai sha ba. Sai sa manzo Allah ce babu wani annabi daga cikin annabawan Allah face ya roki Allah ya tsare shi daga Ya tsare al'ummansa da shi daga fitinan Dujal. Manzo Allah ya ce shi mai ido ɗaya ne, a'awar ain. Sannan a saman idanun kuma an rubuta kafun fa'un ra'un, kafirun. Kuma da ya zo a ƙarshen duniya ne, zai zaga duniya ko ina. A lokacin da Yajuju sun zo sun gama cinye abinci gaba ɗaya na duniya, ba wani abinci, shi dai zo a lokacin da mutane sun shiga tsaka mai wuya, ya ce wa mutane in sun yarda shi Allah ne, zai umarci sama ta yi ruwa. Kuma Allah ya hore masa. Wasu marasa iman sun ce sun yadda, sai ya ce ma sama ta yi ruwa, sai a yi ruwa, arziki ya bayyana. Sai ya je ya samu wani a kabari, sai ya tada shi, sai ya ce masa shi wane ne? Sai ya ce kai Dujal ne, maƙaryaci, kafiri. Sai ya kashe shi. Akwai fitintunu da yawa na Dujal. Sai ya sa hatta a tayyan ƙarshe manzon Allah sallallahu alaihi ya sunnanta ka roki Allah ya kare ka daga sharrin fitinan Dujal. Da haka wanda yake karanta ayoyin nan guda 10 na farkon Suratul Kahfi, shi ma Allah zai kare shi daga fitinan Dujal ranar Juma'a. Kamar yadda wannan hadisin manzo Allah ya gwada, wanda ya karanta Suratul Kahfi gabaki ɗaya, Allah dai ya haskaka masa tun daga wannan Juma'a har zuwa wani Juma'a. To me kake tunani in ka karanta a wannan Juma'a din sai ka rasu kafin wani Juma'a, kana cikin haske ba? Amma duk da dama da aga abin da bai wuce Suratul Kahfi ka gama ƙoƙarin ka ka karanta shi a minti 25. Amma da ga wani shaidan ce masa, ai yanzu akwai sauran lokaci, yi chatting kawai, ai baka duba Facebook ba, baka shiga Instagram ba, baka shiga kaza ba, sai kaga duk wannan garaɓasa mutum yayi sakaci da shi. Don haka irin wa'innan abubuwa na alkhairi da manzon Allah ya karanta, daman shi manzon Allah, Allah ya aiko shi ne jin kai ga mu'minai. Laqad manna Allahu alal mu'minina ko iz ba'atha fihim rasulan min anfusihim. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina raufur rahim. Shi manzon Allah annabin rahama ne, manzon rahama ne. Sai ya sake karanta da mu irin wa'innan abubuwa din. Saboda me? Saboda mu yi aikin da zai kai mu aljanna. Don haka mu iya bakin ƙoƙari wajen aikata irin wa'innan abubuwa. Ba wai kawai mu ji ba ne, a'a, maganganu ne na manzon Allah, ba na Abubakar ba ne, ba na Suleiman ba ne, a'a, na Annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wasallam. In mun bi, ba mun bi Abubakar ko mun bi Suleiman ba ne, a'a, manzon Allah muka bi, kuma bin manzon Allah aljanna ne. Allah ya sa mu dace. Insha Allah a nan dan sai abin da na faɗa ne daidai, muna roƙo Allah subhanahu wataala shi ba mu ladan sa. Wanda ne kuskure, wanda ya gano kuskuren, ina buƙatar gyara. Inda ni da ku baki ɗaya ba mu gano kuskuren ba, Allah subhanahu wataala ya kaddara mai kuskuren, muna roƙo Allah subhanahu wataala shi yafe mana. اللهم أعزنا بعزة الإسلام وأكرمنا بكرامة القرآن. اللهم من أرادنا وأراد الإسلام بخير فكده يا رب العالمين. اللهم ثبت أقدامنا على الحق وانصرنا على من عادانا يا رب العالمين. يا جبار يا قوي يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءنا أعداء الدين وانصر عبادك الموحدين في كل مكان يا رب العالمين. يا جبار يا قهار يا ذا الجلال والإكرام. فسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة.